Ta farko da kuka yi wa manzan Allah tukuna ita ce cewa an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Duk wanda ya faɗi haka in bai tuba ba sai ya shiga wuta. Ba inda aka ruwaito a cikin hadisi cewa an haifi manzan Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Don wannan maganar na ji Ahlus sunna ba sa tsaya suna tantance maganganun da suke faɗi.
Alaihi wa alihi sallama. Duk wanda ya ce an haifi annabi ranar 12 ga watan Rabi'in al-awwal ya tuba. Ƙarya yake, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na Zaria shi ya faɗa. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya game da ranar da aka haifi annabi, sai dai cewa Litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga Rabi'un al-awwal, wannan ƙarya ce malaman.
Duk 'yan Islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili Alƙur'ani ko sunna. Ibnu Ishaqa shi ya faɗe ta a cikin sira. Da ya faɗe ta, shi kuma ba hadisi ya kawo ba, ba aya ba, ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo, me ya kamata? Sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar. Ba bincika ba, kai ma kawai sai ka je ka kwarɓo a matsayinka na malamin Islamiyya, sai ka zo ka an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'il Awwalu. Ƙarya kake, wuta za ka je wallahi, sai ka tuba. Domin me? Ƙarya ka danganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. Don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi. Na mu ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa, cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda biyar, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba faka-fakai duka, kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har Mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai malam yake cewa lam ya'riduha ala usuliha, sadda suke rubuta.
Ku duba gaɓar farko daga cikin ainihin karatun da muka ɗauko a inda ya ce fil yawm al-ithnain الثاني عشر من ربيع الأول, a ranar Litinin wadda ta daidai da 12 ga watan Rabi'in al-awwal aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama. A ƙasa sai malamin ya ce hunaka ikhtilafun fi tahdidi yawmi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama, akwai saɓani game da keke da keken wacce rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan malam ya kawo abin da ya fi shahara daga mutane ne, tare da cewa wannan abin ba shi da wani dalili, kuma dukkan sauran maganganun ma da aka yi ba su da wani dalili. Shi yasa a can baya, idan ba ku manta ba, nake cewa in ka yanke irin wannan magana yanke kai tsaye, to ka yi ƙarya. Don haka kaga malam dan ya kauce daga yin ƙarya a ƙasa ya marmaza ya ce amma fa akwai saɓani mai yawa game da ainihin keke da keke wacce rana ce. Na'am, rana dai dangane da ranakun mako ranar Litinin ce. Annabi ya faɗi haka a cikin hadisin da Al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito cewa an haife shi a ranar Litinin. Wannan babu shakka a kai. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 9 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 17 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 23 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 27 ga watan Rabi'in al'awwal, shin a wace shekara ce ma? Shekarar giwaye ce ko kafin ta ne ko bayan ta ne? Duk waɗannan maganganu ne da malamai suka yi saɓani a kai. To saboda a wancan lokaci na yi maganganu ƙwarai da gaske, shine yanzu nake so in karanto muku kaɗan daga abin da malamai suka faɗi dangane da wannan matsala, insha Allahu ta'ala. Don haka na zo mana da littafin Siratun Rasul, wanda a Doktor Muhammad Tayyib An-Najjar ya rubuta, wanda ustazu tarihin Islami, Jami'at Al-Azhar. Wannan profesa ne na tarihin musulunci daga Jami'a Azhar a ƙasar Masar. Sunan shi Profesa Muhammad At-Tayyib An-Najjar. A cikin wannan littafin nashi mai suna Siratun Rasul, a cikin shafi na 71 ya ce: Alfaslun rabi, fasli na huɗu, miladun rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Wa ahadu tufulatihi wa shababihi, tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma lokacin ƙuruciyar shi da lokacin samartakar shi. Malamin ya fara da cewa: يختلف المؤرخون حول اليوم الذي ولد فيه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، بل وحول العام الذي ولد فيه كذلك. Ce malaman tarihi sun yi saɓani game da ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, ba ma ranar ba, hatta shekarar da aka haifi Annabi ma malamai sun yi saɓani a kanta. ولعل السر في هذا الخلاف أنه حينما ولد لم يكن أحد يتوقع له مثل هذا الخطر. Me ya ja wannan saɓanin? Daga cikin dalilan da suka ja aka yi saɓanin, na ɗaya, Larabawa ba sa rubuta abubuwan da suke faruwa gare su. In kana son ganin misalin haka, ɗauki misalin Bahaushe. Larabawa, yadda ka ga Bahaushe baya rubuta tarihin abin da ya faru, sai dai ya ce kaza ya faru ne sanda firimiya ya zo garin nan, kaza ya faru ne lokacin da gwamna mai wandon ƙarfe ya shigo garin nan. To irin haka Larabawa sukan yi, ba don komai ba saboda ummiya da ke tare da su. Asalin ɗabi'ar rubutu da karatu ba ɗabi'a ce da ta shahara a tsakaninsu ba. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, wanda shine malamin yake kawowa a nan, ya ce mai yiwa abin da ya ja wannan saɓanin shine sadda aka haifi Annabi ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama. Misali, yanzu da ni da makamantana da waɗanda ke ƙasa da ni ko waɗanda suke sama da ni da yawa, wanda duk ya ce keke da keken ga ranar da aka haife shi, sai dai ya kintaci faɗi. Ba don komai ba saboda mai an haife mu a ƙasar Hausa ne, ƙasar da ba a rubutawa, ƙasar da da kwatance ake. In ka ce babanka yaushe aka haife ka, sai ce sanda aka yi faɗan NEPU a Bandale. Haka zai faɗi, sanda aka yi faɗan NEPU a Bandale. To yaushe aka yi faɗan NEPU? Su kansu 'yan NEPU, in aka je aka tambaye su yaushe suka yi faɗan, za su ce ba su sani ba, don su ma ummiyai ne. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan, jama'a, to wannan yana daga matsalar da in ka ce sai ka gano keke da keken sadda aka haife ka, ƙarshen ta sai ka tafi ga ƙarya. Almuhimmu dai ka balaga. Tunda ka balaga, shari'a ta hau kanka, magana ta ƙare. Abu na biyu, a lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama. Sai da tafiya ta tafiya ya zama abin da ya zama, sannan sai a koma ana bincike: yaushe aka haife shi ne? Yaushe ya kaza? Yaushe ya kaza? To sai a je a samu dattawa. Su kuma dattawan ba su da bambanci da irin waɗannan dattawan namu na ƙasa Hausa. In an tambaye su, da kwatance za su yi. A wajen kwatancen kuma sai ka ga su da dama suna saɓawa. In ka ce, "Baba, yaushe aka haife ni?" Sai ce sanda kiliya ta koma hannun dama, ko kuma sanda aka daina kashe kwabo mai huda, ko sanda aka yi naira. To wani kwatancen nasu yana zama akwai dabto a ciki. In ya ce ka ga ran da aka kashe Sardauna, eh, to ran na aka haife ka. To sai ka tafi ka tambayi 'yan boko yaushe aka kashe Sardauna. In ya ce maka ran da aka naɗa Sarkin Zazzau Malam Jafaru, ran nan aka haife ka, sai ka je ka tambayi gidan sarautar Zazzau yaushe aka naɗa Sarkin Zazzau Malam Jafaru. Shikenan, sai ka fara dating daga ran nan. Amma in ba haka ba, al'amarin yana da wahala. To lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama, don haka ba a rubuta ba. Kuma ku kiyaye, ɗabi'ar rubutun ba ɗabi'ar su bace. Misali, Fulani a ƙasar Hausa ba sa rubuta komai da ya shafi tarihinsu. Su Ɗan Fodiyo ne da suka zo, su ne Fulanin farko da suke rubuta komai da ya shafe su. In ba haka ba, duk abin da ya shafi Bafulatani, sai ya kiyasi da haihuwar wata saniya, sai ya rera waƙa, sai ya haddatar da sauran yaran gidan waƙan. To wannan ai shirme ne, in saniyar ta mutu fa? Ina fata an gane. To su Ɗan Fodiyo su ne Fulanin farko a ƙasa Hausa da suka zo suka fara rubuta abubuwa keke da keke, har suka bi, suka bi, suka bi, suka yi tracing tarihin su can baya. In kana karanta littattafan Malam Muhammadu Bello ko Abdullahi Gwandu, sai ga suna danganta kansu har zuwa sun gano salsala su zuwa ga Annabi Nuhu. Ina fata an gane. Malam ya ce wa min ajli zalika, to saboda haka, lam tatasallat alaihi al-adwa منذ fajr hayatihi. Ba a dubi rayuwar tarihin Annabi tun da farko farko a sa ido akan yaya take ba, saboda ba a san abin da zai zama ba.
Amma falamma azina Allahu an yuballigha ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'watahu ba'da 40 sana min miladihi, akhadha an-nasu yastarji'una adh-dhikrayat allati 'allaqat bi adhhanihim hawla hadha an-nabi. Lokacin da annabi ya isa ainihin ya fara isar da da'awar shi bayan ya kai shekara 40, sai kuma mutane suka fara komawa suna tuna, to wannan mutumin da ya fara kaza, sanda aka haife shi an yi kaza, an yi kaza. Suna iya alakanta abin ne da abin da ya zauna a cikin kwakwalwarsu kawai. Wa yatasa'aluna, suka rinka tambaya, an kulli sharidatin wa waridatin min tarihihi, game da duk wani abu keke da keke game da tarihin shi, ina ya girma ne, nonon waye sha. Yanzu aka fara bincikar waɗannan abubuwa. Wa sa'adahum ala zalika ma kana yarwihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama an al-ahdath allati marrat bihi aw marra huwa biha منذ نشأته الأولى، وكذلك ما كان يرويه أصحابه والمتصلون به عن هذه الأحداث. Sai aka koma ana kuma lura da abubuwan da shi annabi ya iya tunowa: ina yaro kaza ya faru, a daidai lokacin nan aka yi wa Ka'aba kaza, a daidai lokacin aka yi kaza, a daidai lokacin aka yi kaza. Sannan sai dattawa da abokan shi waɗanda suka rayu da shi, su ma ana bi ana tambayar su, menene za ku ce game da shi, yayaye kaza, yayaye kaza? Da haka aka rinka gangandowa ana tattaro tarihin shi a lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da ya fara ainihin da'awa. Malam ya ce, wa ba da al-muslimuna hina idhin, to a wannan lokaci ne sai musulmi suka fara yastaw'ibuna kulla ma yasma'una min tarihi nabiyihim, suna tattara duk abin da suka ji na tarihin annabinsu, liyanquluhu ila nasi ala tawalil usur, don su kai wa mutanen duniya waɗannan labarai da suke ɗaukowa. Walakin, malam ya ce, sai dai mahama ikhtalafatir riwayat fi waqti miladihi, duk yadda ike maganganu suka yi saɓani game da sadda aka haife shi, fa yakadu yajma'u al-mu'arrikhuna ala anna al-milad kana fi an-nisf al-awwal min shahr Rabi'in al-awwal. Maganganun malaman tarihin suna dab da su haɗu akan cewa dai duk kai da komowar a ɗaya, wato rabin farko na Rabi'il Awwal aka haife shi, fi amil fil, a cikin shekarar giwaye. Wa yurajjihu anna dhalika kana sabihata lithnain. Abun ma da su malaman suka fi karkata a kai cewa wannan haihuwa ta faru ne a safiya ta ranar Litinin almuwafiq, wadda ta daidai da attasi min Rabi'in al-awwal, 9 ga watan Rabi'in al-awwal, qabla al-hijra bi 53 ama, kafin hijira da shekara 53. Wa huwa, to wannan rana ita ce yuwafiqu al-yawm al-mukammal lil 20 min shahri Augustus sanata 570 ba'da milad al-Masih alaihi salam. Wannan rana da aka ce malaman tarihi sun fi karkata a kanta ita ce me? 9 ga wata. To kun ga saɓanin abin da ku kuka fi sabawa da shi shine me? 12. To amma ita ma wannan 9 ga watan fa ba dalili ne da ita ba, kawai dai sun fi karkata gare ta ne, amma ba nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ni ko sai nake cewa na daga cikin sirrin da ya sa wannan abun bai zama an ƙididdige shi keke da keke ba da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda bai da alaƙa da wata ibada wadda ita ce muhimmancin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, ranar Litinin da take da alaƙa da rana ce ta ibadar azumi a mako, kun ga an santa saboda akwai alaƙa. Amma ranar 9 ga wata ko 12 ga watan Rabi'in al'awwal ba ta da wata alaƙa ta ibada, wadda shi ku annabi alaƙar da ke tsakaninmu da shi shine an aiko shi ne isar mana da me? Saƙo na ibada. A ƙarƙashin wannan, abin da yake da alaƙa da saƙo na ibada shine abin da aka samu mu kwaikwaye shi. Don haka sanda ba a aiko shi ba, abubuwan da yake yi ba shari'a ba ce wadda za ka zo kana bauta Allah da su. Misali, kafin a aiko shi yana fita bayan garin Makka, yana zama yana halwa. Halwan nan me yake yi? Ba a ruwaito komai daga zikirori ko karatun wani abu da yake ba. Abin da aka ce shine me? Yana zuwa yana tunani game da al'amarin mutane, yana ainihin cin waɗannan dareraki, yana yin wasu ibadoji waɗanda Allah ya ɗora shi a kai, amma ba a bayyana waɗannan iri ba. Me yasa? Saboda ba mu da alaƙa da yin waɗannan ibadoji ko waɗannan zikirori ko irin waɗannan tunane-tunane.
Don haka ibadar tana farawa ne daga sadda ya kai shekara 40 aka aiko shi. To daga lokacin ne tarihin shar'anta ibada yake zuwa ga saƙon da ya kawo wa musulmi. Don haka jama'a ku gani, 12 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 9 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 17 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 23 ga watan Rabi'in al'awwal, ko 27 ga watan Rabi'in al'awwal, wanda sai da malamai suka yi maganganu guda tara. Me ya ja saɓanin? Saboda babu nassi. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai bayyana muhimmancin wannan abu ba? Saboda babu wata ibada a ciki. Baka ga ranar da take ita ce ranar Arafa, ranar 9 ga wata, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wa musulmi ita ba? Saboda me? Saboda akwai ibada a ciki. Baka ga ranar 10 ga dukkan wata na ainihin Zulhijja Allah ya kiyaye musulmi ita ba? Sun sani. Me yasa? Saboda akwai ibada a ciki. Baka ga Allah ya kiyaye musulmi watan Ramadan ba? Saboda me? Saboda akwai ibada a ciki. Don haka alaƙar ita ce ibada. In babu wata ibada a ciki, to sanin wannan abu ba shi da wani abu da zaka kallafa wa kanka cewa in baka san shi ba to ka yi asara, don ba shi daga cikin abubuwan da za a tambaye ka ranar alkiyama. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ya ce to wannan rana ta 9 ga wata, wadda su malaman tarihi suka fi karkata gare ta, ita ce ta daidai da 20 ga watan August, wato ainihin wato Augustus, wato shine watan August. Ina fata an gane, shine 570 kenan. An gane? Wato hijira miladiya Annabi Isa na da 570, ya zama ainihin wato 20 ga watan 8, wato watan Agusta, 570 kenan. Waɗannan su ne abubuwan da ainihin wato na son ɗan karanto mana kaɗan daga cikin shafi na 71 na wannan littafi mai suna Siratun Rasul na babban Profesa Muhammad na Tayyib An-Najjar. Kuma jama'a, wannan littafi na daga cikin littafan tarihi masu inganci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ka samu littafin Uyunul Athar. Uyunul Athar, wannan littafin ya tattauna dangane da tarihi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, ba hadisi ba ne, ba aya ba ce cewa 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Magana ce wadda al'imamu Muhammad ibn Ishaq shine ya fara tsinto ta, ya saka ta a cikin littafin shi na sira. To da yake shine littafin farko farko daga cikin littafan farko na sira, galibin mutane sai suka ginu a kai. Amma fa babu aya a kai, babu ainihin kuma hadisi dangane da wannan maganar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.